Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji parking space direct Abi ya nufa, suna biye da shi a baya. Wata baƙar Bugatti suka nufa, Abi ya buɗe bayan motar ya shiga, sannan Idiyan ma ya shiga, Muzaffar kuma ya shiga baya, ya shiga gaba, direba ya ja motar zuwa saman layin su kaɗan. Tun kafin su isa inda za su je, Abi ya yi dialing wata namba, bai jima yana magana ba ya katse. A gaban wani tamfatsetsen gida na gani na faɗa suka tsaya, sannan Abi ya matsa wani ƙaramin remote, take gate ɗin ya buɗe kansa da kansa, suka kunna kai zuwa cikin gidan. Parking suka yi a haɗaɗɗen parking space ɗin da ke gurin, sannan suka fito gaba ɗayansu amma banda direba ɗin da ke cikin mota. Cikin gidan suka tasar mawa, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Daga Muzaffar ɗin har Idiyan ɗin, a haka suka shiga falon da sallama. Take wani ƙamshi na musamman ya daki hancinsu, wani irin lumshe idanu suka yi duk a lokaci guda. Faɗa irin tsarin yanayin falon a gare ni abu ne mawuyaci, don haka kawai ku yi hasashen haɗuwar gidan da kanku ba tare da kun wahalar da ni ba. Zama Abi yayi lokaci guda kuma ya ɗago yana kallon Muzaffar ya ce, "Haƙiƙa na san abin da zan sanar da kai a yanzu dole ne ya ɗaga maka hankali, Muzaffar, amma kuma idan ka yi haƙuri da irin hukuncin da na zartar a kanka, na tabbata kai ma zuri'arka da za ka haifa nan gaba wajibi ne su yi maka biyayya kamar yadda nake so, nake sa ran cewar kai ma za ka yi min a yanzu. Na zartar da wani hukunci a kanka wanda nake da tabbacin cewar idan har ka yi min biyayya a kansa, za ka samu sakamako mai girma a gurin Allah. Haka kuma rayuwarka za ta yi albarka sakamakon biyayyar da ka yi mini." Ɗagowa ya yi da manyan idanunsa yana kallon Abi wanda shi ma ɗin shi yake kallo ya ce, "But Abi, wannan wani irin abu ne haka da ya sa kake min wannan dogon jawabin a kansa? Kawai ka faɗa min ko menene, za ka same ni a matsayin mutum mai imani da abin da ƙaddarata ta zo da shi. Sannan kuma zan kasance mai haƙuri da dukkan hukuncin da za ka yanke a kaina. Ni fa ɗanka ne Abi, ka faɗa min kanka tsaye abin da ka zarta a kaina, wallahi zan maka biyayya, na maka alƙawari. Aure na ɗaura maka Muzaffar ba tare da saninka ba bayan an kammala ɗaurin auren Idris a Taraba." Abi ya faɗi hakan a taƙaice. Gabansa ne wani irin faɗuwa lokacin da ya ji abin da Abi ɗin ke faɗa. Lokaci guda kuma ya ji kansa ya wani irin sara masa. Ajiyar zuciya Abi ya sauke mai ɗan nauyi ba tare da ya lura da fitar hayyacin da Muzaffar ke ciki ba. Sannan ya ce, "Wannan abin da na zarta a gare ka iko ne da nake jin cewar ina da shi a kanka. Haka kuma nan gidanka ne, daga yau kar in sake ganin ƙafarka a gidana ba tare da wani babban dalili ba har tsawon sati guda. Sannan kuma ban amince ka cutar musu da ‘ya ba don kawai tana ƙaunarka. Wajibi ne ka kyautata mata saboda ita ɗin amanar ka ce, kun zama amanar juna kai da ita. Muddin ka zalunce ta daidai da ɗigon ƙwayar zarra ba zan taɓa yafe maka ba. Domin kuwa amanar ta ma iyayenta suka bani a hannuna." Abi ya faɗi hakan yana miƙewa daga inda yake ya kalli Idiyan ya ce, "Mu je in kai maka matarka kamar yadda na yi wa mahaifinta alƙawari." Bai jira cewarsa ba ya yi gaba, Idiyan na take masa baya suka bar Muzaffar zaune saboda tsabar tashin hankalin da yake ciki ya kasa ma ɗago kansa. Ya jima a zaune yana tufka da warwara, gefe guda kuma ga wani masifar ciwo da kansa ke yi masa.
Miƙewa ya yi a hankali, zuciyarsa na suya, ya nufi wani ɓangare daga hannunsa na dama wanda ya tabbatarwa da kansa cewar a nan ɗakunan gidan suke. Ƙofofi ya gani guda biyu, duk suna facing juna. Tsaki ya ɗan ja kaɗan don har ga Allah baya so ya buɗe wanda mayyar yarinyar da aka liƙa masa take ciki. A hankali ya isa ga ɗaya ƙofar wadda ta fi kusa da shi, ya kara kunnensa kimanin 'yan mintuna kaɗan, sannan ya ɗauke da sauri saboda shishsheƙar kukan da ya ji. Tsaki ya yi sannan ya bar gurin da sauri zuwa ɗaya ɗakin ya shiga abinsa. Bin ɗakin ya dinga yi da kallo, sannan ya hau buɗe drawers na ɗakin. Yana bin kayan da aka zuba a ciki da kallo kamar dama shi ya zaɓo wa kansa. Toilet ya shiga ya sakar wa kansa ruwa kimanin tsawon lokaci, sannan ya yi wanka tare da ɗaura alwalar sallar isha, ya fito ɗaure da towel. Ba abin da ya shafa wa jikinsa a ranar duk son ƙyale-ƙyalensa. Wasu kayan bacci ya ɗauko ƙirar PJ Masks ya saka a jikinsa, sannan ya tada sallah abinsa, sannan ya tada sallah. Ya daɗe yana addu'a kan cewar Ubangiji Allah ya tanƙwara zuciyarsa ya yi wa mahaifinsa biyayya kamar yadda ya yi alƙawari. Saboda kimar Abi ta zarta duk tunanin wani mai tunani a idanunsa. Sannan ya miƙe ya kashe fitilar da ta gauraye ɗakin da haske, ya haye kan makeken royal bed ɗin da ke ɗakin. Kamar daga sama ya dinga jin shashsheƙar kuka kamar a ɗakin ake yi. Duk yanda ya so ya yi bacci kasawa ya yi saboda sautin kukanta ya gama cika masa ciki da takaicinta. Agogon da ke manne a jikin gadon ya kalla, ya ga har 12 ta yi ne, ya sa ya ja wani uban tsaki, ya miƙe a fusace ya nufi ɗakin. Tura ƙofar ya yi lokaci guda kuma ya fara bin kowace kusurwa da ke ɗakin da kallo har idonsa ya sauka a kan dogayen zarazaran yatsun ƙafarta. Kwance take kan makeken gadon da ke ɗakin, ta ba wa ƙofar shigowa ɗakin baya. Babu abin da take sai kuka, wanda har hakan ya haifar mata da dashewar murya. Jikinsa ne ya yi mugun sanyi da ya tuna maganar Abi, don haka a daƙile kamar an masa dole ya ce, "Malama, ba kuka za ki zo ki sani a gaba kina yi min ba. Dama tun da kika auri irina ai kin san me kika aura. Ki tashi ki shiga toilet, ki yi alwala, ki zo ki same ni a ɗakina, ki same ni a falo muyi sallah." Ya faɗa kamar wanda aka yi wa dole sai ya yi magana. Juyawa ya fice sai da ta tabbatar da fitarsa sannan ta miƙe a hankali ta shiga toilet don cika umarninsa. Duk irin yadda ta ji zafin kalamansa a zuciyarta bai sa ta ƙi bin umarninsa ba. Ta jima a banɗakin sannan ta fito ta ɗauki ƙaton mayafinta da aka kawo ta da shi mai launin royal blue. Mayafinta da shi mai launin milk wanda ya ji uban stone. Ta fita zuwa falon kanta a ƙasa. A hankali take takawa tamkar wata wahainiya. Tunda ta fito yake kallonta, a ransa kuma ya ƙara jin wani siririn tsaki mai cike da takaicinta. Komai nata sanyi sai ka ce wata wahainiya. Aikin banza, ya faɗi hakan a zuciyarsa. Tsaye ta same shi saman dadduma yana wani haɗe rai kamar ya ga mala'ikan mutuwarsa. Ko kallonta bai yi ba, ya daidaita tsayuwarsa bisa daddumar ya tada sallar. Ita ma tsayawa ta yi a bayansa sannan ta kabbara sallar. Ba su jima ba suka idar. A ranta tana mai tausaya wa makomarta da rayuwa da wannan mutumin wanda bata san waye shi ba. Daga ganinsa zai yi ji da kai. Ya jima yana tasbihi ba tare da ya juyo ba har ya fara jiyo hammarta alamar tana jin bacci, sannan ya juyo gare ta yana wani male baki kamar ya ga kashi ya ce, "Ki buɗe fuskar ki malama, zan miki tambayoyi akan abin da ya shafi addini." Gabanta ne wani irin faɗuwa a lokacin da ta tsinkaye amon muryarsa a cikin dodon kunnenta. Da wani irin mugun sauri ta yaye mayafin saƙin da ke jikinta, hakan ne ya yi daidai da saukar idanunsu cikin na juna. Bakinsa na rawa Kallonta yake yi cike da zallar mamaki, haka ita ma kallonsa take yi cike da zallar mamaki. Gaba ɗayansu an rasa wanda zai samu zarafin magana, don haka bakinsu na rawa suke kallon juna ba tare da sun samu zarafin iya furta ko da kalma guda ba. Muzaffar ne wani irin ƙarfin hali da ƙyar ya fusgo ta ta matso dab da shi, nan da nan jikinsa ya ɗau rawa. Da ƙyar ya iya buɗar baki ya ce, "Fulani girl?" Kafe shi ta yi da manyan idanunta lokaci guda kuma ta faɗa jikinsa tana mai faɗin "Alhamdulillahi lazi bi ni'imatihi tatimmu salihat", sai kuma ta saki kukan da ya taso mata. Wani irin farin ciki ne ke kwarara a saman zuciyarta wanda bakinta da gangar jikinta sun yi kaɗan su iya expressing ɗin irin mood ɗin da take ciki. A ɓangarensa shi ma hakan ne, don haka ya sake ƙanƙame ta cikin faffaɗan ƙirjinsa wanda ya yi mata masauki da shi. Zare jikinsa ya daga nata tare da saita goshinsa da nata har hancinsu na gugan na juna, wanda hakan ya haifar musu da sarƙewar numfashi mai ɗauke da wani sirrin maganaɗisu a cikinsa. Da hanzari ya zare jikinsa daga nata ya nufi daddumar da suka idar da sallah ya fuskanci gabas don yin sujudar shukur. Duk a sanadin mallakar zaɓin ransa da ya yi a matsayin matar aurensa. Ya jima a sujjadar sannan ya ɗago tare da zuba mata tsumammun idanunsa waɗanda ke cike tab da zallar santa gami da zazzafar ƙaunarta. Rasa inda zai tsoma ransa ya yi saboda tsabar farin ciki da yake ciki. Babu abin da yake maimaitawa a ransa sai alhamdulillah, alhamdulillah. Inda wani ɓangare na zuciyarsa ya dinga surfa wa iyayensa addu'a alkhairi wanda ta haɗa da yi musu fatan liɗifin duniya da kuma na lahira. Ɗagowa ta yi tana kallonsa, ɗagowa ta yi tana son ta saci kallon handsome face ɗinsa. Aiko carab idanunsa suka sarƙe cikin na juna. Kashe mata idanu ɗaya da sauri ta sauke idonta ƙasa don ba za ta iya jura ba. Miƙewa ya zuwa kicin don ya sama mata abin da za ta ci a cikinta don tabbas ya san tana jin yunwa. Bin kowace kusurwa da ke kicin ɗin ya dinga yi da kallo kamar mai neman wani abu. Wata ƙatuwar leda ya gani fara a ajiye bisa kan sink ɗin da ke kicin ɗin. Direct ya nufe ta ya fara buɗewa don ganin abin da ke ciki. Da wasu manyan dakwalen kaji ya fara cin karo sai tururin ɗumi suke yi tare da baza ƙamshi na musamman. Ɗayar leda kuma manyan fresh milk ne a ciki na ƙatuwar roba guda biyu masu madaidaitan sanyi. Plate ya ɗauka mai ɗan girma ya saka kazar guda ɗaya a ciki tare da glass cup guda biyu, sai kuma sassanyen fresh milk ɗin ita ma daga gefen farantin ya fita zuwa falon. A inda ya barta a nan ya dawo ya same ta. Kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi ya sakin mata cike da shauƙin santa ya ajiye plate ɗin tare da janyo ta jikinsa cike da tattali gami da zazzafar ƙauna. Ƙaunarta ya ce, "Are you hungry?" Nodding kanta ta yi sabida wani abu da take ji yana wani irin taso mata a sakamakon haɗuwar da jikinsu ya yi da na juna. A natse ya zaro ɗaya hannunsa yana na dama ta bayanta ya janye mayafin saƙin da ke jikinta wanda yake ganin tamkar yana shiga rayuwarsa ne ta hanyar zame masa hijabi a tsakaninsa da kyakkyawar fuskarta. Nan take baƙin gashinta wanda ya ci uban gyara ya bayyana gare shi sai baza wani tattausan ƙamshi yake yi. Wani irin yanayi ne ya baƙunci gaba ɗaya sassan gaɓoɓin halittar da ke jikinsa. Take yanayinsa ya haifar masa da wata irin gagarumar kasala wadda ke ɗauke da zallan muradin so. Gently ya fara feeding ɗinta, tana ci shi ma yana ci har suka ƙoshi, duk da cewar a takure take jin kanta saboda wasu ƙananan abubuwa da ke gudana a tsakaninsu. Kayan da suka gama ci ya tattara ya kai kicin, sannan ya miƙe ya kai su kicin ya dawo ya kama hannunta suka nufi bedroom ɗinsa saɓanin nata.
Bai dire ta a ko'ina ba sai toilet. Katafaren toilet ɗinsa ya zaunar da ita bisa wata ƙayatacciyar kujera. Bisa wani ƙayataccen abu wanda ya fi kama da kujera amma kuma a zahiri ba kujerar ba ce. Sabon expensive Maclean ɗin da ke saƙale a ya ɗauko tare da sabon brush ya nufo ta, ya fara nannaɗe mata doguwar rigar da ke jikinta don gudun kar ya jiƙa mata jikinta. Take fararen santala-santalan cinyoyinta suka bayyana gare shi ba tare da wani shamaki ba. Zuciyarsa ce ta amsa da ƙarfin gaske, take jinin jikinsa ya fara tafasa kamar wanda ake jonawa lantarki. A daddafe ya mata brush ɗin cike da zallar nuna kulawarsa a gare ta har ya gama mata shi ma ya yi nashi. Ko kaɗan bata kawo komai a ranta ba game da shi, saboda har ga Allah ta gama saboda ta riga da ta miƙa wa Allah lamarinta tare da tabbacin cewa ba zai cutar da ita ba. Tsinkayen muryarsa ta yi a tsakiyar kunnenta cikin wani irin sauti wanda ya kasance baƙo a gare ta ya ce, "Do you want to bath?" Da wani irin sauri ta ɗago tana kallonsa, sai kuma ta yi saurin sauke idanunta ƙasa. A hankali cikin sanyinta ta ce, "No." Kama hannunta ya yi suka fice daga toilet ɗin tare da zaunar da ita bisa dogayen laps ɗinsa. A hankali yake binta da kallo tun daga kan yatsun hannunta har zuwa kan dukiyar fulaninta. Sosai ya ji wani irin abu na bin jinin jikinsa, lokaci guda kuma ya ji tamkar tana fusgar zuciyarsa zuwa gare ta ne. Sai a lokacin ya samu zarafin ƙare mata kallo. Sanye take cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga ta lace fari mai yarfan bulu a jikinsa wanda ya kasance mai taushin gaske. Sosai rigar ta mugun kama ta daga saman ƙirjinta, gashin kanta gaba ɗaya a waje yake, sai wani uban light makeup da Ummi ta sa aka yi mata shi tun bayan zuwan su garin mai shegen kyau. Gaba ɗaya a takure take jin kanta, musamman yadda ta ji ta zauna a kan ƙafafunsa. Nasihar da Ummi ta yi mata ɗazun ce ta fara dawo mata cikin kanta tamkar a lokacin take yi mata ita. Babban abin da ya fi komai tsaya mata a rai shine abin da Mom Idiyan ta dinga gaya mata tun a cikin jirgi akan zamantakewar rayuwar aure da kuma abin da shi kansa auren ya ƙunsa. Ta gargaɗe ta sosai akan cewa kar ta taɓa bari ta yi wa mijinta gaddama akan komai, ko da kuwa tana jin zafin abin da yake gudanarwa a gare ta ne. Lallai ta zama mai biyayya a gare shi tare da karɓar duk wata lalurarsa. A hankali ta ji saukar tattausan red lips ɗinsa a kan saman nata, wanda hakan ya sa ta dawo daga cikin duniyar tunanin da ta afka. Wani irin kissing yake mata tamkar zai cinye ta ɗanya. Nan da nan kuwa ya fara birkita mata lissafi. Baƙon yanayin da ta samu kanta a ciki ne ya haifar mata da raguwar da rawar jiki tamkar wadda ake kaɗawa gangi. Shi kansa Muzaffar ɗin kwatancen yanayin da yake ciki a wannan yanayin a gare shi. Shi kansa Muzaffar ɗin kwatankwacin yanayin da take ciki a wannan yanayin a gare shi ma hakan take. Iya lips ɗinta kaɗai yake yayi kissing, amma ji yake yi tamkar an tsoma shi a cikin wata ƙoramar nutsuwa ne, don haka gugan naku ya ƙara ƙaimi. Cike da ƙwarewa game da salonsa da ke birkita mata lissafi ya yi amfani har ya raba. Cike da ƙwarewa game da salonsa da ke birkita mata lissafi ya yi amfani har ya raba ta da rigar da ke jikinta zuwa faffaɗan ƙugunta. Take dukiyar Fulani ta bayyana cikin wata milk ɗin riga wadda ta yi masifar mata kyau tamkar dama don ita aka yi ta. Ko da wasa bai taɓa zaton girmanta ya kai haka ba, domin kuwa shi kallon yarinya yake mata, sai gashi yarinya ta bashi mamaki. A wannan rana gaba ɗaya Muzaffar kasa controlling kansa ya yi har sai da ya ratsa ta.
A wannan dare haukata Muzaffar ne kawai Rabi ba ta yi ba. Babban abin mamakin ma shi ne duk girman da yake da shi gami da cikar zatinsa, tsaf ta iya ɗauke lalurarsa ta tsawon shekara 35 kamar ba yarinya 'yar shekara 18 ba. Ta sha wahala sosai a hannunsa, amma kuma sam ba ta nuna gajiyawarta a kai ba har sai da ya gama samun nutsuwa da ita. Ta yi kuka sosai har ta gode wa Allah, tun hawaye na zubo mata har ya kasance hawayen ya daina fitowa saboda azabar da take ji a tare da ita. A lokacin da komai ya lafa, ya dube ta ya ga irin halin da ya sanya ta a ciki, sai kawai ya fashe mata da kuka yana mai ƙanƙame ta a saman ƙirjinsa saboda tsabar tausayinta da ya masa daren mikiya. Babu abin da yake iya furtawa a wannan lokacin face Allah ya miki albarka, ya sada ki da manzon rahama. Yanda kika adana kimarki, Ubangiji Allah ya adana miki kimarki ta duniya da kuma ta lahira. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.